ونستغفره ونعوذ بالله ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jibril Umar Jibril, masallacin Juma'a na Triumph da ke nan unguwar Fage a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A wannan rana ta Litinin 15 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana shekara 1445, 25 ko 25 ga watan Safar, hijira tana 1445, wanda yau kuma shine 10 ga watan tara, 11 ko 11 ga watan tara, shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗu don ci gaba da darasinmu na mako-mako a cikin littafin Al'azkar na Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, littafin da yake kawo mana zikirai da addu'o'i na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a kai kawo ɗin shi na yau da kullum da ababen da suke da alaƙa da su. Wannan shine darasinmu na 64 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi kitabu salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, littafin da zai mana bayani dangane da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Malam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga wannan annabin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati gare shi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan ku yi sallama makurar sallama a gare shi. Malam ya ce, wal ahadithu fi fadliha wal amru biha akthar min an tuhsar. Hadisai da suka zo dangane da falalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarni da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawan da ba za a iya ƙididdige su ba. Walakin nushiru ila ahrufin min zalika, sai dai za mu yi ishara zuwa ga wani ɓangare, wani sashi, wani wasu 'yan harufa 'yan kaɗan daga cikin hadisan, tambihan alama siwaha, don mu faɗakar bisa ga saɓaninta, ba sai mun kawo duka ba. Wa tabarrukan lil kitabi bi dhikriha, don mu nema wa wannan littafin namu albarka da ambaton waɗannan hadisan. To wannan bayani da malam ya buɗe wannan babi da shi na littafin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar da malam ya kawo ta cikin Suratul Ahzab aya ta 56, Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin shi da yi, tafsirul Qur'an al-Azim, sai yake cewa Imam Bukhari ya kawo ruwaya mu'allaka, yake cewa qala Abul Aliya. Abul Aliya ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri tabi'ai, yana cewa da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ce thana'uhu alaihi indal mala'ikati, yadda Allah yake yaban annabi a gurin mala'iku, shi ake nufi da salatin da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yaba mishi a gurin mala'iku. Wa qala wa salatul mala'ikati, Salatin da kuma mala'iku suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama addu'a, ita ce addu'a, suna yi mishi addu'a. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas habrul umma, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa yusalluna ayyubarrikuna, ma'ana suna sanya wa Annabi albarka, suna masa addu'ar albarka. Sannan ya kawo Imam Ibn Kathir ya kawo maganar Imam Tirmidhi, qala Abu Isa Tirmidhi, Imam Tirmidhi Abu Isa ya ce wa ruwiya an Sufyan as-Sauri wa ghairi wahidin min ahli al-ilmi, an rawaito daga gurin Sufyan as-Sauri da sama da ɗaya daga cikin ma'abota ilimi, qalu sun ce salatun rabbi ar-rahmatu, salatin da Ubangiji yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine rahama, wa salatul mala'ikati al-istighfar, salatin da mala'iku suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine nema masa gafara. Sannan ya ci gaba yake cewa wal maqsudu min hadhihi al-ayati, abin da wannan ayar da take nufi, anna Allah subhanahu akhbara ibadahu, haƙiƙa Allah Maɗaukaki ya ba wa bayin shi labari bi manzilati abdihi wa nabiyihi indahu fil mala'il a'la, ya ba su labarin matsayin wato bawan shi kuma annabin shi da yake gurin shi a cikin dandazan bayi da suke a sama maɗaukaka, su ne mala'iku. Allah yana ba da labarin matsayi da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, don mu ma da muke nan ƙasa musan matsayinsa sallallahu alaihi wasallam. Bi annahu yuthni alaihi inda almala'ikati almuqarrabin, ta yadda Allah yake yabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gurin mala'iku makusanta, wa annal mala'ikata tusalli alaihi, kuma ayar tana nuna mana yadda mala'iku suke yin salati ga Annabi. Thumma amara ta'ala ahlal alami sufli, sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarci waɗanda suke duniyar nan ta ƙasa, tunda ya ba da labarin 'yan duniyar sama suna yi wa Annabi salati, to sai ya umarci 'yan duniyar ƙasa mu kenan da aljanu, ya umarce mu da me? Bis salati wat taslimi alaihi, da salati da sallama a gare shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Liyajtami'a ath-thana'u alaihi min ahli al-alamaini al-ulawi al-ulwi was-sufli jami'an, dan ya zamto an samu gamuwar yabo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a duniyar sama da duniyar ƙasa, ko ina ana yabawa da jinjina ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan Ibn Kathir ya ci gaba yake cewa qala al-Bukhari inda tafsiri hadhihi al-aya, Imam al-Bukhari da ya zo tafsirin wannan ayar, a wajen tafsirin wannan ayar sai yake cewa haddathana Sa'id ibn Yahya ibn Sa'id قال حدثنا أبي عن مسعر عن الحكم عن ابن أبي ليلى عن كعب ابن عجرة قال، دقا كعب ابن عجرة الله يقارى مش يرداك يتشوى، قيل يا رسول الله، أنتي يا منزن الله صلى الله عليه وسلم، أما السلام عليك فقد عرفناه، حقيقة دي إتسلم أغريك، Allah ya ce mu yi salati a gare ka, mu yi maka sallama. Ita sallamar mun riga mun santa, mun sanya ake yin ta, mun sanya ake yi maka sallama. Fa kaifa salatu, shi salatin yaya ake yi, yaya zami? Wanda yake nuna maka yadda sahabbai suke taka tsantsan wajen kirkirar abu da sunan addini. Larabawa ne su, sun iya larabci, da larabci Allah ya ce musu sallu alaihi, za su iya yin amfani da wannan larabcin nasu su kirkiri hadisi a salati su yi wa Annabi, amma ba su yi ba. Sai suka ce ya manzan Allah koya mana, saboda su suna da cikakkiyar gaskatawa da yadda cewa ana yin addini ne da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Duk wanda ya addini da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ya fi duk wanda ya ba da na manzan Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faqala ya ce, sai Annabi ya ce da su, qulu, idan kun zo yin salati a gare ni ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah ka yi tsira da aminci ga Annabi Muhammadu, Wa ala ali Muhammadin, da iyalan Annabi Muhammadu, kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda ya kai daɗin tsira ga iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidun Majidun, lallai kai abin yabawa da godewa ne da jinjinawa. Allahumma barik ala Muhammadin, ya Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, ka yi albarka ga iyalan Annabi Muhammad, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda ka yi albarka ga iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidun Majid, lallai kai ne abin yabawa da godewa da jinjinawa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan salatin cewa a ringa yi mishi salati da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hakanan Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Humaidin Sa'idi radiyallahu anhu annahu qala, ya Abu Sa'id, shi Abu Humaid As-Sa'idi yake cewa sahabbai sun ce da manzon Allah, ya Rasulullah, kaifa nusalli alayka, yaya za mu yi maka salati? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi, ya Allah kai daɗin tsira da aminci ga Annabi Muhammadu da matayensa da zurriyarsa, kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda kai daɗin tsira ga iyalan Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi, kai albarka ga Annabi Muhammadu da matayensa da zurriyarsa, kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, kamar yadda kai albarka ga iyalan Annabi Ibrahim, lallai kai ne abin yaba da jinjinawa da godiya. A wannan ruwayar ta Abu Humaidin Sa'idi za ku ga wani bambanci, ba bambanci ba ne na saɓani, bambanci ne na fassara. A wancan ruwayar Ka'ab ibn Ujra ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan kuma ruwayar Abu Humaid As-Sa'idi sai yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Wannan tana fassara waccan ne, kamar ka tambaya su wane ne iyalan da aka ce a yi wa iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama albarka, su ma a yi musu aminci, su wane ne? Sai Annabi ya fassara maka da kanshi, iyalai na da na ce ku sa su a cikin salati su ne azwajihi wa zurriyatihi, matansa da zurriyarsa, ‘ya'ya da jikoki. Wannan yake raddi ne ga 'yan Shi'a da suke cewa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa cikin ahalin shi. Gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara iyalan gidan shi da cewa matayen shi da zurriyar shi su ne Ahlul Baiti. Kun ga wannan sigar ita ma ta tabbata daga gurin wa? Daga gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan an samu ruwayar da ta zo take cewa wannan hadisin da aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a mai salati, ya faɗi wannan hadisin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar cewa aka yi da shi, ya za mu yi maka salati idan mun zo yi maka salati a cikin sallar mu, kenan wajen tahiya ko a cikin sallar mu. Ku riƙe wannan bayanin, za mu zo kan magana akan shi an jima kaɗan. A cikin tahiya wani salati za mu yi maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wannan shine salatul Ibrahimiyya. Wannan salatin da muka faɗa shine salatul Ibrahimiyya, salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi da bakin shi mai albarka ya koyar da shi. Imamu Suyuti, Allah ya ji kanshi da rahama, wannan wani ɗan taɓa kalashe zami zuwa ga wani ɗan ɗariƙa da yake buge-buge, wanda suka yi lacca ranar Juma'a, suka yi zage-zage, suka zagi malamai, sai ce yin salatul fatihi ya tabbatar cewa salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Ya yadda Annabi ne ya faɗi salatul Ibrahimiyya, amma duk da haka salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Zan danna muku shi yanzu za ku ji, kuma za mu zo bayani. To wannan taɓa kalashi ne, tsokaci ne, za mu ba da amsa akan wannan maganar da inda kuma ya samo maganar. Asali ba tashi bace, asali maganar ba tashi bace.
To saboda haka Imamu Suyuti yana da wata magana mai tsada, duk da su 'yan ɗariƙa sufaye suna cewa Imamu Suyuti nasu ne. To ga abin da Imamu Suyuti yake faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Alhirzul Mani', yake cewa na karanta wani bayani a cikin littafin At-Tabaqatu Shafi'iyya na Tajuddin Taju Addini Subki, daga ya nakalto daga baban shi, ga nassin da na karanta: mafi kyawun abin da ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama salati da shi a cikin tahiya shine wannan kaifiyar ta salatul Ibrahimiyya, shine abin da yafi kyau, in ji Imamu Suyuti da kuke cewa sufi ne dan uwanku. Ya ce mafi girma, mafi kyau na salatin da za a yi amfani da shi a tahiya to shine salatul Ibrahimiyya. Shi ma wannan ku ja layi ku riƙe mana wannan maganar ta Imamu Suyuti, amsa ce ga maganar Shehi Ɗayir Bauchi da za mu danna ta ita ma ku ji. Shi ku ji abin da ya ce, sannan sai ku auna ta da maganar Imamu Suyuti. Imamu Suyuti ya ce mafi kyawu shine salatul Ibrahimiyya. Sai Imamu Suyuti da ya ci gaba da magana yake cewa a lokacin ina saurayi, ina matashi, in na zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, cewa nake: Allahumma salli wa barik wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yace da haka nake yin salati lokacin ina matashi. Faqila li fi manami, sai ne bacci, a baccin sai ake ce da ni, yanzu kai a anta afsahu aw a'lamu bi ma'ani al-kalimi wa jawami'i fasli al-khitab min an-nabi sallallahu alaihi wa sallam? Yanzu kai Imamu Suyuti, kai ne ka fi sani, kai ne ka fi iya tattara kalmomi, dunkulallun kalmomi, ka fi fasaha sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yanzu kai Suyuti, ake gaya mai a mafarki, ka fi Annabi ilimi da fasaha da iya tattaro jawabin da za ka yi salati da sigar da ba wacce ba Annabi ya koyar ba? Imamu Suyuti yake ba da labari da kanshi. Ya ce ba dan wannan ba da ba zan kula ba. Daga nan da na farka, fastaghfartu min zalika, sai na nemi gafarar Allah, wa raja'tu ila nassi tafdil, zuwa ga nassin fifiko, fi mawdi'il wujubi wa fi mawdi'il istihbabi. Wannan salatul Ibrahimiyya shi yafi falala a gurin da wajibi ne a yi salati da gurin da mustahabbi ne a yi salati. Duk inda za ka yi salati, salatul Ibrahimiyya ya fi falala, ya fi fifiko, in ji wa? In ji Imamu As-Suyuti. To mun ji maganar Imamu Suyuti, mun ji kuma tabbas cewa salatul Ibrahimiyya daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake. To bari mu kunna shi wannan mutum da ya wannan magana, da ya wannan katobara, ku ji abin da ya faɗa daga bakinsa, sannan kuma mu kunna ta shi Shehi Ɗahiru Bauchi, shi ma ku ji ga ta yaran da farko.
An wane kala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa. Amma Salatul Fatihi da muke da yaƙini, wadda ita ce alfatihi lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga alfatihi lima ugulika tana gaba da su.
To kun ji ya yadda salatul Ibrahimiyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama take, ba sa kokonto, kuma sun yadda suna santa, amma salatul Fatihi gaba take da me? Da salatul Ibrahimiyya. To wannan magana ba shi ya fara yin ta ba, Shehi Tijjani shi ya fara yin ta. Kuma duk wanda ya yi wannan maganar yana so ya fifita, ya tabbatar da wannan aƙidar ne ta fifita waliyai akan annabawa. So da me?
Ka yadda annabi ne ya faɗi salatul Ibrahimiyya, salatul fati Muhammadul Bakari ne ya zo da ita. To dan Allah, a gyararren hankali, da abin da annabi ya faɗa da abin da shehin Muhammadul Bakari ya faɗa, wanne ne ya fi? Da annabi da Muhammadul Bakari, wanne ne ya fi wani? To ta ya za a yi kuma maganar Muhammadul Bakari, abinda Muhammadul Bakari ya zo da shi, ya fi abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Duk wanda ya yi wannan maganar ya sani maganar nan fa kafirci ce. Kafirci ce fifita wani da ba ko a annabawa ba za ka fifita wani annabi akan Annabi Muhammad ba, balle wanda bai kai annabi ba. So da haka duk wanda ya fifita wani shehi ko wani waliyi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da ya yi sunan wannan abin kafirci. So da ya karyata nassoshi da yawa. Ya abin da annabi ya faɗa ka ce ka yadda ya faɗa kuma, amma ka ce wai wanda wani ya zo da shi ya fi falala, ya fi girma. To na san wani zai iya cewa a karka yi wa Shehi Tijjani ƙarya ka ce shi ne ya faɗi wannan maganar bayan ba shi ne ya faɗa ba. To bari mu buɗo Jawahirul Ma'ani mu karanto inda Shehi Tijjani ya yi irin wannan maganar, kasancewa yaran nan da suke katobara da masu cewa komai Allah ne da masu yin batanci ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi duk suna samowa ne a gurin waɗannan shehunan nasu. Ba yaran ne suka kirkiri wannan abin ba, akwai abin a gurin manya. Kana buɗe littattafansu za ka gani. Ga Jawahirul Ma'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani ne wanda yake rabe da Arrimahu, shi kaɗai ne ba shi da hashiya, ba shi da hashiya. To za mu tafi inda za mu ga wannan maganar ta Shehu Tijjani kai tsaye. Mu tafi shafi na 57. Shafi na nawa? Na 57. Don ku tabbatar da mugunyar abin da yake cikin littattafan mutanen nan. Shehu Tijjani a wannan shafi na 57 yana ta bayanin falalar wurdi na ɗariƙar Tijjaniya. Sai Shehu Tijjani yake cewa: Sun maƙala sayyiduna radiyallahu anhu, nan Aliyu Harazimi ne yake faɗa, halifan wazirin Shehu Tijjani, sai yake cewa ƙala sayyiduna radiyallahu anhu, shugabanmu yana nufin Shehu Tijjani, ya ce: wa amma salatul fatihi lima ugulika ila, amma kaga shi salatul fatihi lima ugulika, fa inni sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Tijjani ya ce wai lallai ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama anha, dangane da ita. Nan ma ku ja layi, na tambayi manzon Allah. Yaushe aka haifi Shehu Tijjani? Yaushe aka haife shi da har ya tambayi manzon Allah? Ko kuma a mafarki ne? Duk da a farkon bayanin ya ce a farke suka gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai wa'innan dogayen bayanan, wanda a cikin bayanin ne ya faɗi wannan. To bari mu tafi kai tsaye cikin maganar. Yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anha, dangane da ita salatul fatihi. Fa akhbarani, sai annabi ya ban labari, awwalan, a karan fari, annaha bi 600 alfi salatin. In kai salatul fati guda ɗaya, daidai take da ragowar salatai guda 600. Duk salatin da ba salatul fati ba, in kai salatul fati so ɗaya, sai ka yi ragowar salatan so 600, sannan kai daidai da wanda ya yi salatul fati guda ɗaya. A dai wannan shafin a can ƙasa yana ci gaba da bayanin salatul fatihi, sai yake cewa wa anna salatul fatihi lima uglika bi 600 alfi salatin. Ya ƙara tabbatar da ita wannan maganar tashi. Sannan yake cewa wa in salla biha ayil fatihi lima uglika, idan mutum yayi salati da salatul fatihi lima uglika marratan wahidatan, so ɗaya, hasala lahu thawaba ma idza salla bi kulli salatin, zai samu ladan yadda zai yi salati da dukkanin salatai. Kaga ba a cire Ibrahimiyya ba anan ko an hada hadda shi. Duk wani salati da kai aka yi a duniya, In kai salatul fati guda ɗaya, waqa'at fil alami, duk salatin da aka yi a duniya, in kai salatul fati so ɗaya ka samu ladan wa'incan salatan gaba ɗaya da aka yi a duniya. Min kulli jinnin wa insin wa malakin, dukkan salatan da aljanu da mutane da mala'iku suke yi tun farkon duniya, in kai salatul fati guda ɗaya, in ji Shehu Tijjani, ka samu ladan duk waɗancan salatan gaba ɗaya. Kaga matsayinka ya fi na mala'ika da sauran mutane, sahabbai da suke ta salati da tabi'ai, saboda kai salatul fatihi guda ɗaya. To wannan Shehu Tijjani ne fa yake faɗa. Kun ga ashe dan wannan yaron ya zo yayi wannan maganar, ba wai a ƙasa ya tsinto ba, a'a, dama haka abin yake a ɗariƙar Tijjaniya. Kar wani ya zo ya ce mana babu ruwanmu, shi ya yi maganar, iya shi ne mai wannan fahimtar. Gata nan a cikin littafi Shehu Tijjani ya faɗa cewa salatin da Bakari ya yi, Muhammadu Bakari ya zo da shi, ya fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da bakinsa mai tsarki mai albarka. Sannan a shafi na 58 na Jawahirul Ma'ani, Ali Harazim yake cewa thumma qala Sheikh radiyallahu anhu, sannan dai Shehi Tijjani ya ce wa akbarani sallallahu alaihi wa sallama, wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi labari annaha lam takun min ta'lifil Bakari, ita fa salatul fatihi ba Muhammadu Bakari ba ne ya wallafa ta. Bari ku ji inda bayanin zai zo. Ai salatul fatihi lima ugulika, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila, ya fuskanci Allah shi Muhammad al-Bakri lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yana roƙon Allah ya mai kyautar wani salati da zai ringa yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da shi, fiha thawabu jami'i salawati, wanda wannan salatin da za a bashi ya tattaro dukkanin ladan dukkanin salatai da aka yi, wa sirri jami'i salawati, da sirrin dukkanin salatai, wa tsala talabuhu muddatan, ya ɗau tsawon lokaci yana ta wannan roƙo gurin Allah, thumma ajaba da'awatahu, sai Allah ya amsa wannan roƙon nashi, fa atahu malaku bi hadhihi salati maktubatin fi sahifatin minan nuri, sai mala'ika ya kawo wa Muhammadu Bakar wannan salatin a wata takarda ta haske. Kun ga kenan wahayi aka mai, ya mai da Shehu Tijjani, ya mai da Muhammadu Bakari annabi. In kuma ka ce ba annabi ba ne, to maganar mu ta ɗazu kenan, maganar da Muhammad aka ba wa Muhammadu Bakari, abinda aka ba Muhammadu Bakari ya fi wanda aka ba annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga ba wani musulmi mai hankali da zai yadda da wannan magana. Kuma ga shehi ne ya rubuta ta, Shehi Tijjani ne ya faɗe ta. Ba kwa musanta cewa Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. Kuma a haka wai waɗannan mutanen su suke cewa wani wai maƙiyin annabi sallallahu alaihi wasallam, su cewa wasu ba sa ganin girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk mai ganin girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ce abinda wani malamin sa ya zo da shi ya fi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Ba wani mai ganin girman annabi da zai yi wannan. Duk wanda ya faɗi wannan wallahi baya ganin girman manzon Allah. So da haka ku gane mutanen nan wallahi ba annabi ba ne a gaban su. Kullum idan suka zo suna irin waɗannan bayanan, zaka ga duk wani matsayi da suka bawa annabi, to zaka ga sun bawa shehi matsayin da yafi wanda suka bawa annabi. Saboda duk abin da suke so su yi, in ka ji sun ce annabi sharar fage suke yi, ƙarshe gangarawa za su yi su tsaya akan shehunansu. Mu kuma Ahlus sunna magaryar tikewan mu shine a gangara a tsaya gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan an ja birki. Ba wani malami da muke kira mu ce abu Ibnu Taymiyya, abu Shek Jafar, abu Shek Muhammad Awwal Albani, abu Shek Abubakar Gumi, ba ma yin wannan. Sai dai mu ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Ibnu Taymiyya ya kawo maganar da ta ci karo da ta annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu yi watsi da maganar Ibnu Taymiyya mu ɗauta annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma haka muke so ku ringa yi. Kowane shehi ne ya faɗi maganar da ta ci karo da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ajiye maganar wannan shehin ku ɗauta manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A dai wannan shafi na 58 ɗin sai ke cewa Shehu Ali Harazim yake cewa faƙala Shehu radiyallahu anhu, Shehi Tijjani ya ce Yuktabu lidhakiri al-fatih lima ughliqa, wanda ya zikiri da salatul fati lima ughliqa marratan, so ɗaya, za a rubuta masa mai 6000 min zikiri kulli haiwanin wa jamadin, lada 6,000 na dukkan zikirin da dabbobi suke yi da daskararrun abubuwa. Wa zikirul jamadati huwa zikiru halil ismil qa'im biha, shi kuma zikirin da wato daskararrun abubuwa suke yi shine zikirin da yake tsaye da wato sunan da yake tsaye da zikirinsu. Ma'ana yana so ya nuna maka zikirinsu ba irin zikirinmu ba ne. Mun yadda dama komai yana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, mun yadda da wannan. Walakin la tafqahuna tasbihahum, ba ku gane tasbihin. Eh, haka ne. Abinda muke ja da shi shine da ya ce za a baka ladan wannan zikirin nasu guda mai 6,000, har zuwa inda yake cewa falmarratul wahidatu minha, in ka biya salatul fati so ɗaya, idza zakartaha, idan ka ambace ta, tu'adilu ibadata 28 wa 100 amin, yana daidai da dukkan ibadar da kai ta shekara 128. Salatul fati guda ɗaya. Shi yasa za ga wanda ya yadda da wa'annan abubuwan bai damu da ibada ba, saboda shi ga abu guda ɗaya da in yayi zai samu abubuwan alkhairi mai tarin yawa. Wannan ba Shehu Tijjani yake faɗan wannan. Ana kora mutane zuwa ga bautar Allah, a ce in kai salatin fati so ɗaya za ka samu ladan ibada ta shekara 128. To ba dole mutum ya miƙe kafa ba? Dole ka ji a cikinsu ana cewa mutum yana cewa yana bin Allah bashi, ba sai ya yi sallah ba saboda ya tara. Wallahi yaudarar ka aka yi, wannan zunzurutun ƙarya shehi ya zuba, ƙarya ce wannan maganar. Kuma wallahi sai mun faɗe ta a ko'ina a gaban kowa cewa ƙarya ne. To Shehi Tijjani ya san ire-irenmu da ba za mu yadda da wannan zuƙalan ba, za mu ce a to me yasa annabi bai faɗi wannan salatin ba, ko bai san shi ba ne? Me yasa bai faɗi wannan falalar ba, ko bai san da wannan falalar ba? Ya san za mu yi wannan tambayar ire-irenmu. Sai je shafi na 59, sai yake cewa qultu li sayyidina Ali Harazimi, ya ce na ce da shugabanmu Shehi Tijjani, wa hal kana sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama aliman bi hadha al-fadl al-muta'akhkhir fi waqtihi? Shin annabi shugaban halittu ya san da wannan falalar da za ta zo a wannan ƙarshen lokacin nashi a zamanin annabi, amma ƙarshen lokaci ba a lokacin da yake duniya ba, annabi ya san da wannan falalar? Ƙala, sai Shehu Tijjani ya ce na'am, huwa alimun bihi, annabi ya san da wannan falalar, ya san da wannan hadisin da wannan salatin na salatul fatihi. In ji wa? In ji Shehu Tijjani. Qultu, Ali Harazim ya ce sai na ƙara cewa walima lam yadhkurhu li ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'ina? To dan me annabi bai bawa, bai ambatawa sahabbansa wannan salatul fatihin ba, yaddar Allah ta tabbata a gare su? Lima fihi min hadha alkhair alladhi la yukayyaf, saboda abin da yake cikin wannan salatin na alkhairin da ba zai kwatanti ba. Me yasa annabi bai gaya wa sahabbai ba don su ma su kama su ringa yi? Qala, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa yake cewa mana'ahu amrani, abu biyu ne ya hana annabi ba da labarin salatul fatihi, in ji Shehu Tijjani. Al-awwalu, abu na farko, annahu alima bi ta'khiri waqtihi, ai annabi ya san cewa an jinkirta lokacin bayyanar salatul fatih, ba a wannan lokacin Allah ya tsara zai bayyana ba. Wa adami wujudi man yuzhiruhu Allah ala yadayhi fi dhalika alwaqti, da kuma rashin bayyanar wanda Allah zai damka wannan salatin a hannun shi. Ma'ana ya san ba shi za a ba salatin ba, ba shi zai zo da shi ba, wanda zai zo da salatin yana can gaba can gaba, ba yanzu zai zo ba. To don haka annabi bai yi shishigi ba, sai ya tsaya ya jira lokacin ya yi. Dan Allah ka ji wani abin nan. Ya ce dalili na biyu, annahu law zakara lahum hadha al-fadl al-azim, fadl al-azim, da ya ambata musu wannan falalar mai girma, fi hadha al-amal al-qalili, A cikin wannan aiki ɗan ƙanƙani, la talabu minhu an yubayyinahu lahum, da sun nemi ya bayyana musu ya ake yin wannan salatin don su ma su ringa yi. Li shiddati hirsihim ala alkhairi, saboda tsananin kwaɗayinsu ga alkhairi. Walam yakun zuhuruhu fi waqtihim, kuma Allah ya tsara bayyanar wannan salatin ba a zamanin su ba ne. Falihadha lam yadhkuruhu lahum, dan haka ne annabi bai ambata musu wannan bayanin na salatul fatihi ba. To kun ji hujjar da ya bayar dangane da wato cewa falalar salatul fatihi. Kun ga a nan gurin Shehu Tijjani ya tabbatar da wannan maganar da wannan yaro ya na cewa salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya, don mun karanta Shehu Tijjani ya ce ya fi dukkanin salatai, dukkanin salatai. To da haka duk wanda ya wannan maganar tantirin makaryaci ne, kuma ya fifita shehin shi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya wannan maganar bai san daraja da girman manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin ya fifita maganar wani akan maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda wannan zindi kafirci ne. To bari mu koma dan mu ji Shehi Ɗahiru Bauchi shi ma ya fifita salatul fati akan kowane salati. A abin nan da za mu kunna za ku ji yadda ya inkari yake cewa ai babu wani batijjane da yake cewa salatul fatihi ya fi alƙur'ani. To za mu danna shi ya faɗa da bakin shi, sannan mu buɗo mishi inda Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi ya fi ƙur'ani. Ga bayanin Shehi Ɗahiru Bauchi.
To sai waye kuwa?
Wani ke tambaya wai wajen sallah in ya yi tafiya maimakon salatu Ibrahimiyya, in yi salatu fati ya yi?
Na?
Tahiya ta ƙarshe.
Eh, tahiya ta ƙarshe.
Wai maimakon ya yi salatu Ibrahimiyya, ya yi salatul fati ya yi?
A kowace salati kai yayi, balle salatul fati. Ita salatul fatihi, salatul fatihi, wanda suka ce salatul fatihi ta fi Qur'ani, ƙarya suka yi wajen dariƙa. Ƙarya suka yi wajen dariƙa, ba ɗan dariƙan da ya taɓa cewa salatul fatihi ta fi Qur'ani. Shugaban jan dariƙa Shehu Tijjani.
To kun ji ya ce ba ɗan ɗariƙar da ya ce salatul fatihi ta fi ƙur'ani. Ƙarya ake duk wanda ya ce ‘yan ɗariƙa sun ce salatul fatihi ta fi alƙur'ani. To bari mu je mu ji mai Shehu Tijjani ya faɗa dangane da wannan maganar, shi zai ba wa Shehu Ɗahiru Bauchi amsa. Sai mu tambayi 'yan Tijjaniya wacce za su ɗauka, maganar Ɗahiru Bauchi za su ɗauka ko maganar Shehu Tijjani. Mu koma dai wannan Jawahirul Ma'ani shafi na 57, wannan da na kawo wanda yake rabe da ardima, wanda yake ba shi da hashiya. A shafi na 57 Shehu Tijjani yake cewa wa amma fadlu salatil fatihi lima ugulika ila, amma falalar salatul fatihi lima ugulika zuwa ƙarshen shi, qad sami'tu shaykhana, wannan Aliyu Harazimi yake faɗa, qad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, na ji shehin mu Shehu Tijjani ya ƙulu yana cewa kuntu mushtagilan bi dhikri salatul fatihi lima ugulika, da na kasance na shagaltu da zikirin salatul fatihi lima ugulika hina raja'tu min alhajji ila Tilmisan, lokacin da na dawo daga aikin haji zuwa garin Tilmisan, lima ra'aitu min fadliha, saboda abin da na gani na falalar salatul fatihi, wa annal marratal wahida, domin falalarta shine in ka karanta salatul fatihi so ɗaya bi sitti mi'ati alfi salatin, ladansa shine gwargwadon 600,000 salatin, salati 600,000, wanda ba salatul fatihi ba. Wanda ya salatul fatihi so ɗaya, wanda ya wani salatin da ba salatul fatihi ba sai ya yi 600,000 sannan ya kamo ladan mai salatul fatihi guda ɗaya. Kama huwa fi wirdil juyubi, kamar yadda ya zo a cikin wirdil juyub. Wa qad zakara sahibul wirdi, ma'abocin wannan wirdin yake cewa littafin, anna sahibaha Sayyidi Muhammad al-Bakari, ma'abocin salatul fatihi shugabana Muhammad al-Bakari as-Sadiqi nazil Misr, dan Misra wanda ya zauna a Misra, Kana qutuban radiyallahu anhu, har zuwa dai yawa ƙudubi ne, yana cewa inna man zakaraha marratan, wai shi Muhammad al-Bakri da ya kawo salatul fatihi sai ce duk wanda ya yi salatul fatihi so ɗaya walam yadkhulil jannata, bai shiga aljanna ba, falyaqbid sahibaha inda Allah, ranar alkiyama a gurin Allah ya ci kwalar mai ita, ya zo ya ci kwalar shi Muhammad al-Bakri, in dai kaga kayi ta so ɗaya baka shiga aljanna ba. To ya me yasa ba za a ringa ka tobara ba kuwa ana laifuffuka, tunda mutum ya san in yi salatul fati so ɗaya aljanna kawai zai shiga, dole ya taka tobara, in yayye sai ya je ya wanka da salatul fati shikenan. Ya ce wa baqitu nadhkuruha ila an rahaltu ila Tilmisan wa ila Abi Sam'un, na ci gaba ina ta yin salatul fatihi har sai da na je garin Tilmisan da garin Abi Sam'un. Falamma ra'aytu as-salata allati fiha al-marrata al-wahidata bi 70,000 khatmatan min dalail al-khairati, a can inda naje sai na samu wani salati, lokacin da na ga wannan salatin da shi kuma idan ka yi shi so ɗaya daidai yake da ka sauke dalailul khairati so 70,000. Taraktul fatiha lima ugulika, sai na daina yin salatul fatiha lima ugulika, sai na koma wancan salatin. In ji wa in ji Shehu Tijjani. An dawo magana Shehu Tijjani. Washtagaltu biha, sai na shagaltu da wannan salatin na salatul fatihi. Wai Allahumma a wannan salatin na da yafi dalailul khairati, yace wannan salatin shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum lima ra'aytu fiha min kasratil fadli, saboda abinda na gani a cikin wannan salatin na yawan falala. Thumma amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wasallama ila salatil fatihi lima ublika, daga nan gurin sai annabi ya umarce ni, inji Shehu Tijjani, ya umarce ni ya ce koma ka ci gaba da salatul fatihi, ka ajiye wannan, inji Shehu Tijjani, ka koma ka ci gaba da salatul fatihi lima uglika. Falamma amarani bir ruju'i ilaiha, yayin da annabi ya ce ya umarce ni in koma kan salatul fatihi, sai sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam an fadliha, sai na tambayi annabi dangane da falalar salatul fatihi. Ya annabi, mecece falalar shi da ta sa ka ce na koma na ci gaba da yin shi? Akhbarani awwalan, da farko sai annabi ya bani labari bi annal marratal wahida, domin idan ka karanta salatul fatihi minha na salatul fatihi so ɗaya, ta'dilu min alqur'ani 60 marratin. A farko haka ya ce in kai salatul fatihi so ɗaya daidai yake da wanda ya karanta alqur'ani daga farko zuwa ƙarshe so 6. Shehu Tijjani ya faɗa, kai kuma ka ce Shehu Ɗahir ya ce babu wani batijjani da ya taɓa faɗan wannan maganar. To ga Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce ya fi karanta alƙur'ani so 6 salatul fati guda ɗaya. Kaga nan ma ana so a ɗauke hankalin mutane ne daga alƙur'ani, daga littafin Allah, a mai da su kan takaddar Muhammadu Bakari. Kaga kenan kamar suna gaya maka Muhammadu Bakari sabon annabi ne, ya shafe abinda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ba nan aka tsaya ba. Thumma akhbarani thaniyan, sai a karo na biyu annabi ya bani labari annal marratal wahida, in ka karanta salatul fati so ɗaya, ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, daidai take da dukkan wani tasbihi da aka taba yi a duniya, da ya afku a duniya, wa min kulli zikirin, daidai take da dukkanin wani zikiri, wa kulli du'a'in, wa min kulli du'a'in, da dukkanin wata addu'a, kabirin aw sagirin, babba ko karama, wa min alqur'ani, tafi alqur'ani 6000 marra, so 6000. Shehu Tijjani ya faɗi wannan, ya ce salatul fati so ɗaya tafi ƙur'ani so 6000. Kai kuma ka ce ba ɗan Tijjaniyar da ya taɓa faɗa. To kaga a nan gurin sai mu cewa shehi cikin uku akwai ɗaya. Amma dai shehi da ya ce ƙarya ake wa Tijjanawa, Bai karanta Jawahirul Ma'ani ba, shi yasa bai ga Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar ba. Imma kuma ya karanta ya sha'afa ne, ya manta, saboda ya girma yanzu ba lokacin muraja'a, baya bita. Ko kuma a'a, yana sane, so yake kautar da tunanin mabiya, domin wannan yana cikin sirrikan da suke a ɓoye ba a fito da su. Wanda wannan na ƙarshen ne, domin a ƙarshen maganar bari mu danna kuji an mai tambaya dangane da bayyana sirri, ya ce a ɓoyewa ba wata ranar da za ta zo da za a bayyana sirri, irin wayannan sirrikan ɓoye su ake, ba a bayyanawa. Wani ne ya tambaya wai yaushe ne, wani mataki ne mutum yaushe zai kai har ya zama zai iya bayyana abin da yake na ma'arifa, sirrin ma'arifa. Sai ya ce mai to amsar da zan baka, yaushe ne mutum zai kai ya fita ya tuɓe rigarsa da wandonsa ya fita ya yawo tsirara? Babu wannan lokacin ko? To haka ne, babu lokacin da za ka yi bayanin wannan ka fito da wannan sirrin. To ya sani saboda ya san sirrinsu ne na ɓoye, shi yasa ya ƙi fito da shi. To mu mun karanta, mun gani, mun bankaɗo. Saboda haka dai shehi ya zuƙala ƙarya, ya ce babu Tijjanin da yake ga shugaban tijjanawan shi ya faɗa, ya ce Alƙur'ani, Salatul Fati ya fi Alƙur'ani so 6,000. Bari ku ji abin da shi Shehi Ɗayar Baucin ya ci gaba da faɗa.
Ya ce harafin Qur'ani guda ɗaya tak ba abin da za a karanta kai darajarsa. Amma wanda yake karanta Qur'ani bai tuba daga ƙarya, bai tuba daga zalunci ba, Qur'ani yana da hantarsa, gara ya karanta salatin annabi, kowane salati balle salatul fati.
To kun ji shi ma wani kewaye da yi, ya ce duk wanda yake yin laifuffuka, yake yin zunubai bai tuba ba, gwanda da ya karanta Alƙur'ani yana tsine mishi, gwanda ya karanta Salatul Fati, ya fi ya karanta Salatul Fati. Ai an zo gurin. To yau kai ma mun saka daga cikin waɗanda suka fifita Salatul Fati akan Qur'ani. In da baka taba faɗa ba, kai ma yau gashi a wannan a guri ɗaya haka Allah yake. Sai su yi magana a nan da yake ba gaskiya ba ce, suna ɗan yin gaba sai su warware ta. Ya ce ba wani batijjane da ya taɓa faɗan Salatul Fati ya fi Alƙur'ani, a karanta Salatul Fati ya fi a karanta Alƙur'ani. Nan ka take kuma da kansa ya faɗa kuma ya ce wayan kana zunubi ka karanta Alƙur'ani ya tsine maka, ka karanta Salatul Fati. To ya gaya mana wanda baya zunubi. Waye baya zunubi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk wani dan adam mai yawan zunubi ne. To kenan ba wanda zai karanta Alqur'ani a ajiye shi a dawo Salatul Fati. Me yasa kai muka ji ka kana tilawa Alqur'ani? Ka daina karantawa mana, ko zaka ce mana kai baka zunubi ne? Ka daina karanta ka ci gaba da Salatul Fati, domin kai ma mai zunubi ne. Wannan kuma annabi ne ya faɗa ya ce kai mai zunubi ne. In kana da ja ka kai ni ƙara ka ce na ce kana yin zunubi, a kai ni gurin hukuma, zan ce annabi ne ya faɗa ya ce kai ɗin mai zunubi ne. Sai dai in baka cikin yan adam to sai ka yi mana bayani ka ce a'a, ai ni ba ɗan adam ba ne, ni ba mutum ba ne. Sai in ce to shehi Allah ya baka haƙuri, ban sani ba ne ai da. Amma in dai kana cikin yan adam kai mai kuskure ne, kai mai zunubi ne. Saboda haka daina tilawa ka ɗauko Salatul Fati kai ta yi. Saboda haka yan uwa, waɗannan mutanen wallahi al'azim ba annabi ba ne a gabansu, shehunansu ne a gabansu. Duk lokacin da kaji suna kumfar baki wajen kare cewa za su kare annabi, wallahi ka tsaya su je ƙarshe za ka ji sun dawo shehunansu suke son karewa, ba annabi ba. Duk wani abu da Allah ya wa annabi girma da daraja da shi, sai da suka kawo abin da ya fi wannan akan shehunansu, don su nuna maka na shehin ya fi na annabi. Kuma na faɗa a baya, na sha faɗa, zan maimaita yau. Ba sai ka je da nisa ka nemo littattafai ba, ka ɗauko mawaƙa masu yin waƙa da sunan yaban annabi na ɗariƙun nan, ban cire ko ɗaya ba. Duk masu wannan mandire-mandiran suna yin waƙar yabo. In dai yana yin waƙar annabi yana yin ta shehi, ka ɗauko waƙar da yawa annabi, ka ɗauko wadda yawa shehi, sai ka ji ya fi matsayi da kambamawar da yawa shehi ta fi matsayi da kambamawar da yawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka faɗi kowane mawaƙi, ni kuma in ka faɗa zan kawo, ka ce ga yaban da yawa annabi ƙololuwar yabo, ni kuma zan kawo maka wadda yawa shehi wadda tafi wannan. Kambamawa, a kambama matsayi, to sun fi kambama shehu akan manzan Allah. Ka je ka ɗau waƙoƙin nasu ka je. To shi yasa idan muka fito muna yin wannan bayanin, ko malamanmu suna wannan bayanin, Sun san gaskiya ne, ba za su iya karyatawa ba, sai su ce bari mu ɗauko malamansu mu ɗuɗɗura musu ashar, mu ce 'yan Boko Haram ne, saboda ba su da amsar da za su bayar. To ɗazu na gaya musu, na ce duk wanda ya yi zagi, mu babanmu Sheikh Jafar Mahmud Adam ya ba mu wata tarbiyya a cikin ɗaya daga cikin karatuttukan shi. Ya ce duk wanda ya zage ni, wani ne ya rubuto mai takarda ya ce da ina zagin ka, yanzu na gane gaskiya, ka yafe min. Ya ce ba kai ba, duk wanda ya zage ni ɗayan biyu ne, ko dai na mai laifi ne, na shiga haƙƙinsa sai ya zage ni, ko kuma ya zage ni ban mai komai ba dan ya more. To duk wanda ya zage ni saboda na mai laifi ne, ya Allah ka sa wannan zagin da ya min ya zama kankarar zunubai a gare shi. Idan kuma ya zage ni ban mai komai ba saboda ya more, ya Allah ka yafe mishi, ni na yafe mai. Abinda Sheikh Jafar Mahmud Adam ya ce kenan. Na san wani zai iya cewa a to ku kuma me yasa muka ji ku yanzu kun ce kun kai ƙara an zagi Sheikh Jafar? A ba an zage shi muka kai ƙara ba, ai ba yau kuka fara zagin shi ba, kun taba ji mun ce a kai ƙara? Ƙazafi kuka yi. Akwai bambanci tsakanin zagi da ƙazafi. Ko ni yanzu ka ɗuɗɗura min ashar saboda wannan karatun da na fito da shi na yadda Shehu Tijjani ya fifita Shehu Muhammadu Bakari akan Annabi Muhammadu, in ka zage ni wallahi ko kallon ka ba zan ba, amma wallahi kana mun kazafi wallahi sai na maka ka kotu. Amma dan ka zage ni ka ce ka ɗazu na gaya musu na ce duk wanda ya ce maka, duk wanda ya yadda ya tabbatar mu 'yan Boko Haram ne, ai a Najeriya an yi doka cewa Boko Haram ƙungiyar ta'addanci ce, ana neman 'yan ta'adda, ko ba haka ba ne? To ai neman 'yan ta'adda ake. Duk wanda ya yadda mu 'yan Boko Haram ne ya je ya kai ƙara gurin hukuma ya ce na san wane da wane 'yan Boko Haram ne. Dan Allah ka je ka ce mu 'yan Boko Haram ne, ka ga mai hukumar za ta ma. In kuma baka je ba kai ka san ƙarya kake yi kenan. Na'am. Saboda haka duk wanda yake ce muku 'yan Boko Haram, ku ce ya kai ku ƙara gurin hukuma ya ce ya san 'yan Boko Haram. Mu kuma sai mu zo hukuma ta kirawo mu, sai ta ji mu 'yan Boko Haram ɗin ne ko ba 'yan Boko Haram ba ne. In ta tabbata mu 'yan Boko Haram ne ta hukunta mu, in mu ba 'yan Boko Haram ba ne sai kai kuma ka kwashi kashinka a hannu. Duk wayannan gaba taron ba za mu tsaya mu saurare su ba, ba za mu biya muku wai kuna cewa ko 'yan Boko Haram ne, muna cewa wallahi tallahi mu ba 'yan Boko Haram ba ne. Ku yi ta faɗa, duk wanda ya isa ya kai ƙara ya ce ga 'yan Boko Haram ya san su, shikenan kawai. So kuke mu daina wannan karatun? Ba za mu daina ba wallahi, sai mun gaya wa musulmai gaskiya, sai mun gaya musulmai yadda kuka ɓata musu addini, yadda kuke son ku raba su da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce maganar gaskiya. Saboda haka wannan shine darasinmu na yau. Za mu takaita nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya damu aladan, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana, ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyara. Kun ga abinda ya sa muka yi wannan maganar, saboda a karatunmu da muke yi na wannan littafin na al-azkar mun zo babin salati ne, muka karanta ayar da Allah ya umarce mu yi salati. Dole mu karanto hadisan da suka yi bayanin salatin da ya fi kowanne falala, shine salatul Ibrahimiyya. Sannan mu karyata waccan maganar ta zo akan gaba. Amma in ba haka ba shi wannan ai bai sa mai raddi ba. Waye shi? Ai mu sai dai mu ce Tijjani ya ce kaza mu mai raddi, ko mu ce Inyasi ya ce kaza mu mai raddi. Ba kai da kokaran kada miya ba kai ba. Ina ba ta an gane. Wassalamu alaikum warahmatullah.